Top 5 zafafan 'yan matan da suka fi kyau a arewacin Najeriya. A wannan sati dai mun taho muku da babban al'amari na gasar kyau, wato Most Beautiful of the Week, inda muka zaƙulo muku zakakuran zafafan kyawawan 'yan matan arewacin Najeriya a wannan sati. Sai ku saurara kuma ku gyara zama domin ganewa idonku su wane ne waɗannan. Ta biyar a cikin wannan sati dai ita ce Zalina. Zalina Sirbajo, 'yar asalin jihar Kano, ita ce ta zo ta biyar a wannan sakamakon iya wanka da gaye da kuma iya ɗaukan hoto. Bayan nan kuma ta kasance gagarabadau a shafin Instagram, inda ta doke abokan karawarta a fagen mabiya, wato followers. Zalina ita ce ta biyar a wannan sati. Ta huɗu a wannan sati ita ce Fatima Umar. Fatima Umar dai 'yar asalin Kaduna ne wadda take zaune a Abuja City. Kuma ta kasance kyakkyawar gaske kamar yadda kuke gani a yanzu. Ita ma dai ba a barta a baya ba fagen shafukan sada zumunta. Ita ma zakara ce sakamakon irin kyan da take da shi da kuma aji da martaba da kyan jikinta da kuma ilimi. Shi yasa wannan tashar tamu ta Sunci TV ta zo a ta huɗu. Na gaba a cikin wannan jadawali muna da ta uku a wannan sati, ita ce Aisha Dasuki, tauraruwar yarinyar nan mai haskawa, ko kuma mu ce Aisha D aka Limoja, fara mai farar aniyan nan a shafin manhajar TikTok. Idan dai mutum yana TikTok, to lallai zai san wannan tauraruwar mai haskawa da irin salonta da fasaharta da ƙirarta da kyan fuskanta. Ita ta zo ta uku a cikin wannan sati a tashar mu nan ta Sunci TV. Sai ta gaba a cikin wannan jadawali shine muna da ta biyu a wannan sati, ita ce Hudaifa Jannabi. Jannabi ta kasance 'yar asalin jihar Maiduguri, ƙabilar Shuwa Arab, inda a yanzu haka take zaune a garin Abuja City tare da iyayenta. Jannabi ta zo ta biyu ne sakamakon ratan da ta bawa abokan karawarta a fagen hasken fata, siririn fuska, dogayen gashi da kuma siririn hanci da kuma idanu masu ɗaukar hankali. Wannan ne dalilan da ya sa ta zo ta biyu a wannan sati, domin duk wani cika-cikan kyau Jannabi ta cika su gaba ɗaya. Ta gaba ita ce the number one in the top five list, the number one, the number one, the number one, ita ce Shatu Garko. Shatu Garko dai ba ɓoyayya ba ce, 'yar asalin jihar Kano, haifaffiyar garin Kano. Kyakkyawar gaske wadda ta tarwatsa kyawawan matan Najeriya na kudu da na arewa, ta musu fintinkau, ta lashe gasar kyau ta ƙasar Najeriya. To mu ma nan tashar Sunci TV ba za a bar mu a baya ba, shi yasa tuni muka kai ta number one a cikin jadawali, domin ta cancanci hakan. Yarinya mai ilimi, mai kyau da kyan fasali, ga gashi, ga haɗuwa, ga fara'a, ga murmushi, ga fans, ga followers, ga kyau iya kyau, kwalisa iya kwalisa. Shi yasa ta zama tauraruwar mu ta yau. Congratulations to Shatu Garko. Let's put our hands together to clap for her, please. This is the end of our program today. Wannan shine ƙarshen top 5 na wannan sati. Ku biyo mu wani sati domin ku ji da me za mu taho muku da shi kuma ya za ta kaya. Wannan program na top 5 zai na zuwa muku a duk wani ranar Juma'a da misalin ƙarfe 10 na safe. Kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa. Mun gode.